Mu yi magana akan yanayin da muka samu kanmu na harkar tsaro, ta fuskar waɗanne jawanib ne kowane ɓangare da yake da wannan matsala, wace gudunmawa zai bada a fita cikin wannan matsala ɗin. So da yawa idan muna tattauna harkar tsaro, hira ce muke yi, a zagi shugaban ƙasa, a soki gwamna, a yi Allah wadare da sojoji, a aibanta 'yan sanda. Haka galibi za ka cikin maganganu 100, 80 ko 90 ba masu kyau ne a bakunanmu ba. Kuma ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, yana iya awa 1 ko 2 ko 3 yana hirar Najeriya akan abin da ya shafi tsaro ko cin hanci da rashawa ko zaluncin shugabanni, amma baya iya samun minti 30 yawa ƙasar shi addu'a. Da yawan mu mun kasa fahimtar wani fiƙihu na rayuwa. Ƙasar nan ta Najeriya da muke gani, a Afirka ko a duniya baki ɗaya babu ƙasa irin ta Najeriya wadda ta zama tumbin giwa. Lokacin da muke karatu Madina, akwai ɗan uwa Malam Mansur Yalwa, dakta ɗan Bauchi, yana magana Najeriya sai ce kitabu. Da ya ce kitabu, yana nufin Najeriya. Wai tumbin giwa kenan, komi akwai ciki, akwai abin kirki, akwai na banza. To samun ƙasa irin Najeriya ta tattara abubuwa na alkhairi, na kirki da na sharri da na fitsara, duk duniya sai an bincika. Dan shi ɗan Najeriya, duk inda ka fito shi zakara ne. Ka fito hanyar Ƙur'ani, dole sai ka yi mai saranda. In ka fito hanyar wato tunani da sauran abubuwa, za ka ga cewa ƙasashen Turawa da yawa suna ji da me 'yan Najeriya, injiniyoyi da likitoci da sauransu. Haka a harkar su ƙwallo na makamantansu. To haka 419 ma, ƙasashe da yawa na duniya, in ka aka kama ɗan 419 mutum 10, za ka ga uku ko huɗu cikin duniya 'yan Najeriya ne, 'yan wani ɓangare, wata ƙabila ce. Su an san su cin shi har da 419. To almuhimmu dai, abin da ya kamata mu fahimta na farko shine, wala ya ba mu da ƙasar da ta kai ko rabin Najeriya. Duk inda ka taka kafa ka tafi, sunanka baƙo, sunanka baƙo. Saka duk yadda Najeriya take, ko kaso ko kaki, ita ce gida. Yadda Bahaushe yake cewa, ko yatsan ko hannunka ya rube, baka me baka cire shi. Za ga duk yadda hannun mutum ko kafa shi suka matsa mai, in aka yi magana cirewa, to illa bi shiqqil anfus, abun da ba dan ana so ba. To haka ƙasan nan tamu, babu abin da ya kai ƙasan nan tamu banda addinin mu. Wallahi addinin mu ne kaɗai fi mana Najeriya. Don duk abin da muke so mu yi walwala, mu saki jiki mu yi, to ba inda za mu yin shi sai Najeriya. To kuma a Najeriya da zaran an rasa zaman lafiya, to yanzu dai mu ganau ne ba jiyo ba, ko mun san komi zai taɓarɓare ya lalace. To ba muna magana akan shi rashin zaman lafiya ba, a'a, waɗanne hanyoyi ne za a bi domin a zaman lafiya ya tabbata da izinin Allah? Kowane mu wace gudunmawa zai bayar? Ɓangare na farko su ne al'atba, wato talakawa mabiya, mu kenan. Farko dai dole ne mu sanya tsoron Allah tare da mu, musulmin mai kiristocinmu, dukkanmu mu sanya tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Wannan shine matashiya ta farko za ta tabbata mana da me? Da zaman lafiya. Abu na biyu shine alwaɗaniya, kishin ƙasa. Wannan yana cikin babban abin da an ka tsere mana da shi. Duk ɗan shekara 30 ko 35 da ya tashi bai sa abin da ake cikin kishin ƙasa ba. Sai dai national anthem kawai, a zo wajen assembly ko wajen wani taro a karanta.
Taken ƙasa ga baki, amma babu shi a zuci. Matuƙar ba mu kishin ƙasanmu, sai mun yi kishin ƙasanmu yadda muke kishin gidan iyayenmu. Sai mun riƙa jin cewa idan Najeriya ta yi hasarar kaza, kamar babanka ne hasarar kaza. To a lokacin ne ƙasar nan za ta gyaru. Wannan mun zo kan maganar shugabanni, za mu gani suke da su kuma gudunmuwar da za su ba da ta maganar wannan kishi ɗin. Abu na uku shine mutum ya kasance kayis, mai tunani da sanin ya kamata, wanda zai yi abin da zai amfani shi duniya da lahira. Mutum ya kasance wanda ya san ciwon kanshi. Matuƙar ba mu san ciwon kanmu ba, muna zaman kashe wando, to ba inda za mu tafi. Kamar yadda rahotanni ke nuna ta ɓangare daban-daban da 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 yanzu, cewa ƙasar nan ta Najeriya ma'adin, wato abubuwa na resources, za ce da Hausa albarkatun ƙasa, albarkatun ƙasar da Najeriya take da su, imma ta mahaukaci, kusan babu ƙasar da take da shi ta fuska daban-daban. To amma saboda mu talakawa mabiya ba mu san ciwon kanmu ba, su kuma shugabanni ba su kishinmu, to sai kasance wani abu ne da Hausa suke cewa rashin sani kaza ta kwana kan dame. Ta gari tana jin yunwa ko ta farga cewa akan dame ne ta kwana. To wannan shine yanayin da muke ciki. Abu na uku shine at-ta'alim ko kuma at-ta'allum. Ba za mu taɓa samun amnu ba to sai ya kasance mun ba ilimi muhimmanci, ilimi na addini da na zamani. Zama mu ummiyai, mutum ya zauna baya da karatu, bai san addini ba, bai san rayuwa ba, wani na cikin abubuwan da ke contributing ƙwarai suke bayar da gudunmuwa wurin rashin zaman lafiya, domin shi zai haifar da rashin wayewa, za ta haifar da duk abubuwan da za su biyo baya. Wannan shi ma shugabanni na da wani hazzi mai girma a kan shi. Abu na huɗu shine al-iltizam bil qawanin. Wannan kuma yana cikin manyan abubuwan da muka rasa, shine mu zama masu bin doka da oda, masu bin tsari a rayuwarmu. Yanzu misali, na taɓa faɗa wannan wata rana, akwai wani amina babban ɗan jarida ne a Katsina. Mun haɗu da shi sai ce, "Kai, na yi ta marmarin in je Sokoto, amma na je." Sai ce, "Kash, amma it's very dirty city." Ita ce babbar kalmar da ya faɗa, ce, "Kai, garin ƙazamta ke gare shi." To wannan ƙazamtar gwamnati ce kaɗai za ta gyara ta? Yanzu ka je kan tituna, shagunan mutane, kaga suna gyarawa da wurin da suke, da gotocin da ke wurinsu, da wanda suka bi kan ƙofofin mutane na gida, duk kullum sai an jira damina ta zo gwamnati ta gyara. Rashin kishi da rashin sanin ciwon kai. Sarakunan mu, tun daga mai unguwa da hakimi da sama, kansilolinmu, dattawanmu na malamai, dattawa a shekaru, 'yan kasuwa, ma'aikata, ya kamata a ce akwai wani community abu da ake yi. Idan ƙazamtan nan ta yawa fa, mu za mu fara cutuwa. To wa'annan abubuwan suna da buƙatar mu iya bin dokoki. Za ga yanzu yaro ya ɗauko shara ya zuba cikin me? Cikin gota inda ya kamata ruwa su bi, amma ga ku zaune ba wanda zai ɗaukan mai mataki. Idan kuma matsalar ta zo aka yi ambaliyar ruwa, ba gidan su kaɗai zai cuta ba. To mu kwata-kwata muna da matsala na bin tsari. Wannan yana cikin abin da Ya sanya mutane da yawa suka yi marmarin dawon mulkin Buhari. Saboda me? Yaƙi da rashin ɗa'a. An ɗauka Buharin da ne ko? Abu na ƙarshe ga talakawa shine addu'a. Addu'a ba ita ce farko ba. In mun shekara yin addu'a ba mu ji tsoron Allah muka tuba muka ba abubuwa ba, addu'a mu ba za ta yi wani amfani ba. Saka sai mun bi matakai sannan za mu ce mu yi addu'a. Ba wai an ce kan mu yi addu'a ba duk sai mun gama ba. Mu ɗauki muna da sakaci wurin addu'a musamman akan ƙasanmu da shugabanni. Shi ɗan Najeriya ma abin da ya ɗauka tsine ma shugaba da ɗebe mai albarka, to ita ce jarunta kuma shine daidai. Musamman ga malami wanda zai caji kan mimbari ya ɗauki makarfon ya fallasa ya ci mutunci ya tsine ce ka ji malamin Allah. To abin da ya kamata mu fahimta, shugabanni, shugaba gwamna yanzu ko shugaban ƙasa direba ne na mota. Kai ne yanzu ka shiga mota bus mai mutum 18 daga Sokoto za ku je Gusau, sai direban nan ya dinga tuƙi mara kyau, ya dinga shan taba, ya dinga sa kiɗe-kiɗe. Ku kuma ga ku ustazai kun ɗage wando da gemu da rawani, yana turo muku hayaƙin taba, yana kiɗe-kiɗen soyayya da na sakarci ana yi. Ya ɓata muku ko bai ɓata muku ba? Ya zalunce ko bai zalunce ku ba? Wasu kai, amma direban nan ɗan iska ne, wannan ya ce wannan direban ɗan iska ne, wannan ya ce shege ne, ce ɗebabbin albarka, wani ya ce kai Allah ma ya sa ya makanci. To in ya makance me zai faru? Eh? To shi shugaba shine direba. In kai mai addu'a ƙwarai ya riƙa starin nan yadda ya kamata, to kai fasinja kai zaka mi? Kai zaka sauka lafiya. In kuma kai mai mummunan addu'a, ka faɗi miyagun maganganu a kan shi, ya taɓarɓare motar nan ta faɗi, me zai faru? Ku za ku halaka. To shugaba direba ne. Saka a tsari na musulunci shugaba addu'a ta alkhairi ake yi mai. Ba ana cewa ba azzaluman shugabanni ba ko ba fasikan shugabanni, wannan nassoshi Qur'an da hadisi sun tabbatar. Amma idan yana fasiki ko azalumi kai mai addu'a mummuna, gyaruwa zai ko ƙara zai? In ya ƙara, musulunci ya ci gaba ko ya ci baya? Ya ci baya. Saka addu'a ta alkhairi za ka yi mai, Allah ya shiryar da shi, ya hana shi zalunci, ya ɗora shi akan daidai, ya ba shi mashawarta na gari. Lokacin addu'arka, lokacin sajada, lokacin karatun Qur'ani, lokacin da ake karɓar addu'a, kai ta addu'a. Jiya ma da muka je buɗe masallacin Markazin Tauhid na Sheikh na Malam Musa As-Sudani, Dr. Jabir ya irin wannan maganar, ya kawo aqwal na salaf ko su qadi su Iyad da suke cewa da suna sun san cewa suna da addu'a ƙwaya ɗaya da idan sun yi Allah zai karɓa, to da shugaba za su wa wannan addu'ar. Domin shi in Allah ya karɓa ya shiryu, to duk abin zai amfani al'umma baki ɗaya. Saka 'yan uwana talakawa mu ji tsoron Allah, mu ba da tamu gudunmawa domin samun tsaro. Kiyaye wannan abubuwan, duk wanda ya kiyaye wannan abubuwan ba zai zama informant ba, zai zama? Ba zai zama ba. Ba zai kai ma 'yan ta'adda abinci ba, ba zai kai musu mai ba. Duk wata hanya taimaka musu, inda ka kiyaye wannan abubuwan, to ba za a same ka a ciki ba.